اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ƴan uwa masu girma masu albarka, wanda yake ban gushe ba. Kullum za mu fara karatun nan ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi amfanin ilimi aiki da shi, kamar da kullum nake faɗa, in aka yi aiki da abin da aka karanta sai ya zama mutum alkhairi, ya zama mutum tanadi mai kyau ranar gobe kiyama, kuma igadawa da mutum ilimin abin da bai sani ba. In aka yi ilimi ba aiki da shi ba, ya zama mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama, kuma ya rusa ma abin da ya sani a baya saboda wabali da musibar rashin yin aiki da abin da ya karanta. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, ƴan uwa, yau muna 17 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da yau 1 ga watan August shekarar miladiya ta 2026. Karatunmu na fiqihu, wancan zama da muka yi sati 2 da ya gabata, mun yi babi da malam ya mana babi guda akan salatul khawfi, sallar tsoro, wanda yake an yi bayani a wancan zama sallar tsoro me take nufi. To malam da ya mana wannan babi, abin da muka yi karatun da muka yi wancan satin, mun taso daga farkon babi inda yake cewa ita sallar tsoro a halin tafiya, idan an ji tsoron abokan gaba, shine liman ya gabata da jama'a guda biyu, ma'ana jama'a za a raba ta kashi biyu, jama'a ya gabata liman da jama'a ɗaya, ya bar ɗayar tana fuskantar abokan gaba. Liman ya sallah raka'a ɗaya tare da wannan jama'a ta farko, sannan ya tabbata yana tsaye, su kuma su sallaci raka'a ɗaya da ta rage gare su, su yi sallama, su je su tsaya a wajen abokan gaba inda ƴan uwansu suke, su kuma wa'yancan su zo tare da liman, su yi harama a bayan liman, liman ya sallah raka'a ta biyu tare da su, ya tahiya, ya sallama, su kuma su tashi su rama raka'a ɗaya wacce ta tsere musu. Wanda yake daman a halin tafiya ya faɗi wannan sallar tsoron, wanda yake halin tafiya daman an san ana yin ƙasaru. To duk da halin tafiya na yaƙi ne, duk da haka za a yi ƙasarun. Kuma kamar yadda na gaya mana a wancan zaman namu, ita sallar tsoro iri-iri ce. Mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram da malam ya gaya mana sallar tsoro wajen kala biyar ko kala shida, wanda manzo Allah duk galibi ya yi su sallallahu alaihi wasallam. To amma daman ka san galibi abubuwa musamman na shari'a in ya zo, za a ga ahlul mazahib kowa da mujtahidai akwai irin abin da ya ɗauka, musamman abu ya ƙididdiga, kowa da wanda yake ɗauka a cikin wayannan abubuwan, musamman ya danganta da irin ƙarfin hadisan da suka zo da irin kuma yadda ya samu. Mu a mazhabar Imam Malik, malam ya kawo irin wannan sallar ta tsoro saboda ita ce mashhuriya a mazhabar Imam Malik. Imami ya fi ɗaukan irin wannan sallar, duk da akwai wasu yadda ake yin sallar tsoron ba irin wannan wacce ya faɗa ba, domin da kan wani ya ji a wani waje an faɗa wata sallar tsoro ba wannan bai ci a dan me ana faɗa, to nau'i nau'i ce. Mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram. Ita wannan nau'in ga yadda take: liman zai gabata da wannan jama'a, jama'a suka kashi biyu, ɗaya suna fuskantar abokan gaba, wayannan kuma suna tare da liman, liman ya sallah raka'a ɗaya tare da su, ya tashi tsaye, ya tsaya tsaye, su yo ɗaya, su ciko ɗayar da take kansu, su sallama, su koma can inda ƴan uwan suke, su kuma wayancan su zo wajen liman. In suka zo, sannan liman ya ƙarasa raka'a ɗaya da su, ya zaman tahiya, ya sallama, su kuma su tashi su kawo wannan raka'a da ta tsere musu. Yawa, wancan shauran duk mun faɗe su, kuma na yi bayani wancan zaman na wancan satin. Haka malam gashi a nan ma ya faɗa, su kuma su rama wannan ɗaya raka'ar sannan su juya. Haka nan za a yi a dukkan sallar farillai banda magariba. Eh, banda magariba. Ita sallar magariba, malam ya ce ita sallar magariba yadda za a yi, zai sallaci raka'a biyu da jama'a ta farko, jama'a ta biyu kuma ya sallaci raka'a ɗaya da ta rage da jama'a ta biyun, tunda sallar magariba ba a yi mata ƙasar, raka'a uku ce. Wannan jama'a ta farko in suka zo, zai sallaci raka'a biyu, a yi zaman tahiya, a yi ya zaman tahiya, sannan ya zaman tahiya, su tashi su kawo raka'a ɗaya da take kansu ta magariba, sannan su koma abokan gaba, wayancan kuma su fuskanci abokan gaba, wayancan su zo, liman ya sallaci ɗaya raka'a ta ƙarshe da su. In yi zaman tahiya ya sallama, su kuma su tashi su kawo raka'a biyu da ta tsere musu.
Malam ya ce idan kuma liman ya sallar tsoron nan da mutane saboda tsananin tsoro, ya sallar a gida ake sallar tsoron amma ba a halin tafiya ba ne, to zai sallaci sallar azhar da sallar la'asar da sallar isha. Kowace jama'a, tunda jama'a an faɗa mana za su kasu kashi biyu, kowace jama'a zai sallaci raka'a biyu da su. Ya sallaci raka'a biyu da wannan jama'ar, aka yi zaman tahiya, an sallaci raka'a biyu, an ya gama tahiya, nan ma akwai hali biyu: ko ya musu ishara ya gama tahiya su tashi, sai su kawo raka'a biyun da suke kansu, su sallama, su zaman tahiya na ƙarshe, su sallama. In wancan jama'a ta zo, sannan liman ya tashi kuma ya kawo raka'a biyu da wancan jama'ar. In ya zo ya zaman tahiya ya sallama, ya ta zaman tahiya, ya tahiya ya sallama, su tashi su kawo raka'a biyu. Ko kuma a in ya zo raka'a ta biyun, an yi zaman tahiya, ya yi tahiyar ya gama, sai ya miƙe tsaye ya tsaya. To da ya miƙe ya tsaya, wannan jama'a ta farko sai su rama raka'a biyu, sai su kawo wannan raka'a biyu da ya rage, su kuma su koma wajen wayancan, wayancan su zo ya sallaci raka'a biyun da su, a zaman tahiya. Shi zaman sa ne na ƙarshe, su kuma zaman tahiya ne na tsakiya, ya tahiya ya sallama, su kuma su tashi su kawo raka'a biyu. Haka za a yi. Malam ya ce kowace daga cikin sallar tsoron nan za a yi mata wazana fa, a yi mata iƙama. Malam ya ce amma idan tsoron ya kai matuƙa, ya kai ba za a iya irin wannan duk yadda ya faɗa ba, in a halin tafiyar ne ba za a iya rabuwa jama'a biyu, wannan ta zo ta sallah da liman ta gama, wannan ma ta zo ta, ba za a iya haka ba. A tsoron ya kai kawai ana hargitsi ko kuma ana cikin yaƙi ma gaba ɗaya, sai malam ce to kowa ya yi sallah su kaɗai da gwargwadon ikon su, gwargwadon ikon nan nasu, gwargwadon ikon nasu. Kamar yadda malam ya faɗa, suna halin tafiya ne ko a ƙasa, ko suna halin tafiya ne ko suna tsaye, suna halin abin hawa ne a tafiya ko suna tafiya da ƙafafuwansu ne, suna masu gudu ne ko suna tafiya a hankali, suna masu fuskantar alƙibla ne ko ba sa ma fuskantar alƙibla, duk haka za a yi sallah. Mun yi wannan duk a cikin Bulugul Maram, wanda yake hatta kai ma kuma a irin wannan halin in ya rincaɓe ana irin wannan halin, hatta duk abin da yake an hana a yi a sallah, to a lokacin an ɗage wannan hannun saboda halin larurar yaƙi. Saboda dai ita sallah ba za a batta ba a kowane hali ake, kowane hali ake, la uzra lis sala. In kaga mutum an ce an ma uzuri da sallah, to baya cikin hankalinsa. Amma dai yana cikin hankalinsa, duk mun yi a baya, duk irin harin rashin lafiyar da yake, in dai yana cikin hankalinsa, ko ima'i ne sai yayi. Mun yi a baya ko mun yi a baya, zai yi a tsaye istiqlalan, ko a tsaye istinadan, ko a zaune istiqlalan, ko a zaune istinadan, aw ala janbihil aymani, aw ala janbihil aysari, aw ala zahari. Kawai mutuƙar yana da hankali sai yayi sallah a kowane hali. Wannan zai sa mu san girman sallah a addini, wanda yake kuma lalle ya kamata kowa yana kansa fardu aini ne ya san duk mashiga da mafita ta sallah, ya san duk inda sallah ta zai yi ya gyara ta, da yadda zai yi ya in ta ɓaci ya za a gyara ta, in ta samu wani tangarɗa ya za a gyara, ya za ta kai sallar yadda shari'a ta ce ka yi, kuma ya za ta kai sallar Allah ya karɓa. Wannan yana da kyau, shi sa wato wannan babban matashiya ce wanda yake daman kuma karatu shi kamar da malamai suke faɗa, shi karatu a makaranta wato mukullin karatun ake baka abu a nuna maka ga yadda zaka yi. Karatu a gida ake yi, ba zai yiwu ka ce kai tsakaninka da karatu sai ka zo makaranta za a yi kawai ba ruwanka da shi a gida ba. Da shi kenan kuma kawai shi karatu daman kamar da malamai suke faɗa, an ka bashi dukan ka gaba ɗaya, to shi kuma sai ya baka wani ba'ari nasa. Amma baka bashi dukan ka ba da ko kula kama ba zai ba. To kuma bare wannan abubuwan da Allah yana neman bayi akai, bare sallah wanda yake as-salatu imaduddin kamar yadda manzo Allah yake faɗa. To ai kaga shikenan dole mutum duk yadda zai yi sallah ta yi yadda zai. To wannan a nan muka tsaya, babu muka yi karatun mu wancan zaman, za mu ci gaba da karatu ne yau. Malai ya ce babun fi salatil idaini wat takbira ayyami mina. Wannan babi kenan da malai ya shi a cikin sallar idoji guda biyu. Mun san idi a addinin musulunci muna da idina a shekara guda biyu, shine idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah, mu da muke faɗa a Hausa, ko kuma kace idil fitr, idi yawmul fitr wa idi yawmul adha. Ko idin ƙaramar sallah shine wannan an gama azumi za a yi sallar idi, da kuma idin babbar sallah wanda in an gama aikin haji shi kuma za a yi sallar idi. Duk da dai aka yi idin ana cikin aikin hajin, ba wai an gama gaba ɗaya, wanda shi kuma yana tattare da aikin idi, aikin kai a aikin haji. Malam ya ce wannan babi ne da ya shi a cikin sallar wayannan idojin guda biyu da kuma kabbara kabarbari da ake ranar zaman Mina. Yace wa salatul idaini, kaga dai sallar idin nan guda biyu da idin karamar sallah da babbar sallah, sunnatun wajibatu, sunna ne wajiba. Na sha gaya mana irin wannan zaman na karatun mu, wajibi iri biyu ne: akwai wajibi na farilla, akwai wajibi na sunna. To sallar idi guda biyu, da karamar sallah da babbar sallah, wajibi ne na sunna, ma'ana wajibi ne, sunna ce mu'akkada. In ba wani uzuri ba mai ƙarfi, Ba a so mutum ya batta, sunna ce mu'akkada da za a yi ta. Saboda me? Abinda zaka ji an ce sunna ne, sunnar mu'akkada ko kuma wajibi na sunna, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ya tabbata yana aikata shi har ƙarshen rayuwarsa. Manzo Allah bai taɓa barin sallar idi ba. Sallar idi nan guda biyu manzo Allah duk yayi sallallahu alaihi wasallam, in ba wanda ba sallar idin ba ta kansa ba, wanda za mu ji a gaba. Idan ma ya ce wato sunna ce wajiba, ya kharuju lahal Imamu wan nasu bahawatan. Yace liman yana fita domin sallar idi da mutane ma za su fita domin a je sallar idi bahawatan da hantsi, lokacin walaha, bi qadar ma idza wasala hanatis salatu, da gwargwadon to liman zai fita ne da gwargwadon inda yayin ya je wajen sallar to sallar ta halatta, ma'ana yana zuwa wajen sallar to sallar ta inganta, yanzu lokacin ta ya shigo. Dan da dama an ce da lokacin walaha ne, ita namun walaha ba daga fitowar rana ake so a yi walaha ba, a idan ranar ta fito ana so a bari sai ta dan daga. To shikenan liman sai ya duba ya ga lokacin da zai tafi sallar idi nan, inda zai je sallar idi nan, daga inda gidansa yake zuwa wajen sallar idi ya nisan wurin yake. Yana fita ba zai daɗe ba zai je, ko yana fita akwai ƴar tazara zai daɗe zai je. Domin shi sallar idi duk idojin nan guda biyu an fi so a tafi a ƙafa, in ya so ma za a dawo a dawo abin hawa. Wannan shine sunna, a tafi a ƙafa, in ma za a dawo a dawo abin hawa. Wannan haka shi yafi. Ba a ce in aka tafi abin hawan ba ta yi ba, a'a, amma abin da yafi a tafi a ƙafa, in za a dawo in ya so sai a hau abin hawa, wanda za mu ji a gaba kuma an fi so in aka tafi ta wannan hanyar a dawo ta waccan hanyar, wanda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To idan gidan liman da nisa, wanda yake misali zai ɗauke shi kamar minti 30 a ƙafa kafin ya je sallar idi, kuma rana tana fitowa misali, kamar misali a yanzu rana tana fitowa kamar ƙarfe 6, to kaga ya san rana ta fito ƙarfe 6, lokacin walaha ba zai fara ba sai wajen kamar 7 walaha ta fara. To shikenan, ko 7:30 ma, domin rana ana so sai ta ɗaga ta kai gwargwadon mashi ko tsawon mashi 2, haka aka faɗa daga inda za a ganta. To shikenan, tunda liman ya san haka, to za a tada sai a sa za cewar za a yi sallar idi kamar ƙarfe 8, kamar yadda mu muke a nan. To liman ya san minti 30 ce take kai shi daga gida zuwa idi, sai ya fito ƙarfe 7:30, wanda yana zuwa filin wajen sallar idi 8 ta yi kawai a tada sallah, domin yana zuwa ba so ake a jira ba liman. To ku kuma ma mu mutane, kai ma sai ka duba gwargwadon nisan ka da wajen sallar idi din. A kana nesa ne da wajen idi wanda kana buƙatar minti 30 ka je, liman ya zo za a tara sallah, ko a kana kusa kai minti 10 ma ta kai ka, shikenan ka iya bari sai 8 saura kwata ko 8 saura minti 10 ka fito, wanda da ka je liman ya zo, ana zuwa da mun liman yana zuwa ba wata wata ba a so a ɓata lokaci, sallah kawai za a tayar. Na mu ji za a malam ya faɗa a cita, malam ya faɗa a nan, ya ce to da ya fito da ya zo wajen sallar lokacin sallah yayi. Walaysa fiha azanun wala iqamatu. Ita sallar idi ba a yi mata wazana, ba a yi mata iqama. To mun nafila ce, nafila ba a yi mata wazana, ba a yi mata iqama. Fa yusalli bihim raka'ataini. Malai ce to in fa liman ya zo wajen sallar idin nan, to ya salla da mutane raka'a biyu, ya qara'u fihi ma jaharan. Ina karatun sallar idi ko ana yin sa ne a bayyane. Wannan ba wani saɓani a wajen malamai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallar idi ya asurta karatun sallah ba. A sallar idi karatunta a bayyane ake. Ni ne malai ya ce ya qara'u fihi ma jaharan bi ummil qur'ani, ana karantawa ku da Fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la da suratul a'la, shine sabbih isma rabbikal a'la, wa shamsu wa duhaha, ko da wa shamsu wa duhaha wa nahwihima, da mafi da masu kama da irin wayannan surorin guda biyu. A tsawo surorin masu guda biyu masu tsawo a wannan malamai sun kasu kashi biyu a nan. Wasu suna ganin da aka ce wa nahwihima ɗin nan, a ko dai surori masu tsawo irin wayannan tsawon nasu irin sabbi isma rabbikal a'la ne, ko kuma wa shamsu wa duhaha. Wasu kuma suna ganin a su ƙunshi irin ma'anar da sabbi ta kunsa da irin ma'anar da wadduha ta kunsa, wa shamsu ta kunsa. Dan aka duba za a ga duk wayannan surori suna magana ne da gyaran zuciya, da ko suna magana musamman abin da ya danganta abin da za a yi aiki domin lahira. Suna faɗa kaga suratul ala abin da suke nuna kenan, wa shamsu ma haka. To duk da wanda aka yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya inganta, kuma wasu suna kafa hujja da wannan cewar domin an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa banda sabbi sabbikal ala da kuma wannan wa shamsi a sallar idi, yakan karanta qaf wal qur'anil majid, yakan karanta iqtarabatus sa'atu wan shaqqal qamar. Wayannan ku duk sun ƙunshi maganganun alkiyama. To sai suka karkata cewar a tsawo sura, domin daman an haɗu ne idi, ai an sa an shar'anta idi ne ma dan a haɗu jama'a da yawa, musulmai su haɗu, banda suna haɗuwa duk sati ran juma'a, to kuma a shekara ga wani idi guda biyu da za su dinga haɗuwa a ga juna kuma a yi wa juna murna. To kuma duk sanda aka haɗu ana buƙatar a dinga juna wa'azi, Ba abin da za a yi wa'azi da shi ko irin a faɗi alkiyama in ta zo, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, saboda mutane su yi aiki domin lahira. Yawwa, shi sa abin da malai faɗa kenan. Wa yukabbiru fil ula sab'an qabla al-qira'ati. Malai ya ce a cikin sallar idi guda biyun nan, salatul adha, sallar ƙaramar sallah da babbar sallah, wato ana so ai kabarbari a raka'a farko, kabarbari bakwai qabla al-qira'ati, kafin liman ya fara karatu. Ya uddu fiha takbiratul ihrami, za a irga da kabbara harama. Da an zo liman ya fara Allahu akbar, ya kabbara harama, to zai irga da ita. To sai kuma yayo kabarbari guda shida a raka'a farko. Kai ma mamu duk kuna yin, liman yana yin kabbara kuma kuna yin kabbara, liman yana yin kabbara kuma kuna yin kabbara. Wa fi saniyati, a raka'a ta biyu kuma, khamsa takbiratin, kabarbari guda biyar, la ya'uddu fiha takbiratul qiyam. Ita kuma ba za a irga da kabarar da aka taso, domin kabara raka'a ta biyu an yi sujada ɗaya ne, an zama, an koma sujada ta biyu, an taso, an miƙe. To wannan kabbarar da aka miƙe ba za a irga da ita ba, sai a yi wasu kuma guda biyar. Kaga in za a irga da ita, za a yi guda shida kenan. Eh, kabara raka'a farko kabarbari guda bakwai har da kabarar harama. Raka'a ta biyu kabarbari guda shida har da kabbarar tasowa, ko kuma kabarbari guda biyar banda kabbarar tasowa, kamar da malam ibara suke nan da ya faɗa a nan. To wayannan kabarbari, malamai suka ce wato wayannan kabarbari sunna ce, sallar gaba ɗayan ta daman sunna ce wajibi. To haka kabarbarin ma, da liman zai rafkana, yana zuwa ya kabbara ɗaya kawai ya fara karatu, to ai mata tasbihi domin ya dawo ya wannan kabarbarin. Idan bai gane ba shi da kansa har yayi Fatiha, yayi sura, in dai hannayensa ba su tafi ya kama ya tafi ruku'u ba, to malamai suka ce ya dawo ya kabarbarin ya sake karatu, saboda muhimmancin wayannan kabarbarin. Amma in ya riga har ya tafi ne ya yi ruku'u, har ya kama gwiwansa ya yi ruku'u, to wayannan kabarbarin sun tsere masa, sun tsere. To a nan ba zai dawo ya ce zai tashi kuma ya dawo ya wannan kabarbarin sannan wannan raka'a sake a daga nan kawai ya bar sunnanci mai ƙarfi a ciki, sai ya yi sujada kabli. Eh, domin sallah ita ma sallah nafila, yadda ake gyara sallar farilla haka ake gyara sallar nafila. In kuma mamu ya zo, in mamu da mamu zai zo, mamu yana zuwa zai bi liman, mutum ya zo sallar idi zai bi liman, yana zuwa liman har yayi kabarbarin nan ya fara karatu. To malamai suka ce ya mamu zai da ya zo zai kabbara ɗaya ne ya shiga ya bi liman, ko zai yi wannan kabarbarin? Suka ce da ya zo ya yi wannan kabarbarin. A nan an samu ruwaya guda biyu ta malamai, wasu suna ganin yana zuwa to ya yi wannan kabarbarin ya bi liman, wasu kuma suka gani a in ya zo ya yi kabbara ta farko ya shiga sallah, ya jira liman yana karatun nan, da liman ya kai Fatiha ya gama, to shi kuma sannan zai iya yin wannan kabarbarin. Amma da zai zo ya samu liman ya yi kabarbari biyu, yana yin kabarbari biyu, shi kuma ya zo, kaga ya samu kabarbari biyar ya ba biyu, to sai ya yiwo biyun kafin liman ya shiga bar karatu. Yawa, haka ake yi a cikin wayannan kabarbarin. Wa fi kulli raka'atin sajadatani, a kowace raka'a akwai sujadu guda biyu, summa yatashahhadu wa yusallimu, sannan kuma ya sallama, sannan ya tahiya ya sallama. Malamai suka ce me yasa malam zai ce wa fi kulli raka'atin sajadatani? Da mutu ayan san sallah dole sujadu guda biyu take da su, tana da sujadu guda biyu, ba zai yiwu a ce sallah an yi ta ba sujadu guda biyu ba. Eh, a sai suka ce ai saboda ita sallar nafila ce, ya kamata komai ke cikin ta a faɗakar da shi, saboda kowa ya san yadda abin yake. Zama da ya ce wa fi kulli raka'atin sajdatani, akwai sujudu guda biyu, summa yatashahhadu, sannan ya tahiyya liman, wa yusallimu, ya sallama. Summa yarqal minbara, liman yana yin sallama to sai ya tashi ya hau minbari. Wa ya khadibu, ya huduba, wa yajlisu fi awwal khudbatihi, ya zauna a farkon hudubarsa, wa wasdiha, da tsakiyarta, yadda ake yin hudubar sallar juma'a. Bambancin wato hudubar juma'a da hudubar sallar idi, ita hudubar juma'a kafin juma'a ake yi, kafin sallah ake yin huduba, ita kuma hudubar sallar idi bayan sallah ake yin huduba. Wanda yake kuma idan mutum da zai zo a yi sallar idi ya tafi bai tsaya ya ji huduba ba, wato wajen kashi 2 daga 3 na ladan sallar idi ya rasa shi. Ya so lalle a tsaya a ji a saurari hudubar nan, shine cikon ka samu ladan idi cikakke na kayi idi, ka tsaya ka saurari huɗuba. Ba gwaninta ba ne, mutane ga suna da yawan gaggawa, musamman al'ummar yanzu muna da gaggawa, da an zo an yi sallar idi zai ga liman ana huɗuba, mutane suna tashi suna karkata domin suna tafiya.
Wannan kuskure ne wanda in a sallah babba ne ma wani ya kuskure ya tashi, liman yana huɗuba bai gama ba a inda ya sallar idi, limamin wannan masallacin bai yi yanka ba, shi ya je gida ya karda cewa yanzu liman ma ya yanka, ya yanka a gaban liman, to ba shi da layya. Domin dole sai bayan liman ya yanka za ka yanka, kamar yadda namu shi. Shi zama da ya ce to kuma huɗubar, kamar yadda na faɗa, huɗubar irin yadda ake ta juma'a, da liman ya shigo ya zo ya hau mimbari ya zauna a farko, yana hawa mimbari ba huɗubar zai fara ba, sai ya zauna a kujera, sannan ya tashi sai ya fara huɗubar. A tsakiya ma ya zauna yadda ake huɗubar juma'a, sannan ya tashi kuma ya ƙarasa huɗuba. Summa yansarifu, sannan ya juyo ya dawo ya tafi. Wa yustahabbu an yarji'a min dariqin ghairi dariqin lati ataminha. Ana so wato wanda duk ya je sallar idi da liman da su ma mudin duk da suka je sallar idi, wanda ya je duk sallar idi ya dawo ta hanyar ba da ta hanyar nan ya je wannan sallar idin ba. Ta hanyar da ya je, to in zai dawo ya fito ta hanyar. Me hikima wannan? Mun yi a cikin Bulugul Maram, suna faɗa cewa yana daga hikimar wannan, shi musulmi mumini in ya je lahira, duk hanyar da ya bi ya je ya wani aikin da'a da shi, to wannan hanyar za ta yi mashi shaida a gaban Ubangiji. To yadda wannan hanyar ta yi mashi shaida ya je, to wancan hanyar ma ta yi mashi shaida kuma ya dawo. Wannan ƙarin ne. Wasu malamai suka ce a yana da hikima abin da shari'a take so, domin ana so in mutum ya fito sallar idi ya fito da abin da zai dinga yin sadaka, in Allah ya hore masa ya dinga sadaka, wanda haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. To yadda fakiran wannan hanyar ka suka samu kayi sadaka in ka je, to in ka zo dawo ma ka dace cin hanyar, su ma wa'ancan su samu wannan sadakar taka, domin ba kowa ne zai iya yake zai yi sadakar ba. Isa malam ya ce to an so mutum in ya je ta hanya ya dawo ta hanya. Wannan fa mustahabbi ne yan uwa, ba wajibi ba ne. In da iko a yi, in an samu dama, amma ba yi ba, ba wani abu. Wannan su kazalika, malam ya ce haka nan ma mutane su ma hanyar da suka je su dawo ta wata hanyar, ba wai liman ne kadai wannan hukunci yake su kansa ba, su ma mutane in suka je ta wata hanyar su dawo ta wata hanya. Wa in kana fil adha, idan ya zama a cikin sallah babba ne kuma wannan ba sallah kama ba ne, kharaja bi ubuhiyyati, shi liman ya fita da abin layyarsa ilal musalla, zuwa musalla inda ake sallah. Mu gane ba yan uwa, ita sallar idi an fi so a fita wajen gari a yi ta. A wajen gari ake yin sallar idi, ba a yin ta a cikin masallaci ko a cikin gari, a wajen gari ake yin sallar idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallar idi a masallaci ba a Madina da duk rayuwarsa da yi, duk da yanzu ana yi a masallaci, wasu na ganin a tunda harami ne. Malamai sun yi magana akai da yawa, musamman masallacin Makka. Shi masallacin Makka malamai da yawa sun tafi akan cewar masallar idi a yi ta a masallacin Makka saboda kallon Ka'aba, saboda kallon Ka'aba ita ce alƙibla. Liman yana cikin Ka'aba, a nan ne za a iya fuskantar ta yadda take ita Ka'abar a yi kuma, sannan saboda ita kanta kallon Ka'aba ibada ne. Na sha faɗa na manzon Allah yana faɗa sallallahu alaihi wasallam cewar kullum masallacin harami na Makka wato rahama 120 ce take sauka, 60 ta masu ɗawafi, 40 ta masu nafilfili, 20 ku ta masu kallon Ka'aba kawai. Kallon Ka'aba kawai ibada ne. To dole a samu, ana so a samu wannan ibadar, kana yin sallar idi kuma ga wannan ibadar. Amma ba haka ba, duk inda za a yi sallar idi an fi so a fito wajen gari, ga shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in sallar babbar sallah ce, liman ya fita da abin layyansa zuwa musalla, fa zabaha, ya yanka abin layyan nan, auna haraha, ko ya soke idan abin sokewa ne, idan aka idar da huɗuba, li alama zalikan nasu, domin mutane su san wannan limamin su yayi layyarsa, fa yazhabu fa yazbahuna, su ma su je su yanka ba'dahu bayansa. Domin duk wanda yayi layya, kamar yadda na faɗa, duk wanda ya yanka abin yankansa kafin limamin inda ya sallar wato idi, to wannan yankan nasu bai kan mutum ya lura. Misali yanzu kamar yadda sallah masallaci ya ƙididdiga saboda yawan mutane, mutum ya yi sallah a wani masallaci ya ce ai yanzu babban masallaci na cikin gari liman ya riga ya yanka, to shi ba a wannan masallacin ya sallah ba. Idan ya yanka abin layyarsa kafin limamin sa da yanka, layyarsa ba ta yi ba. Lallai sai ya jirayi limamin da ya bi sallar idi ya yanka bayan yankansa, to sannan layyarsa ta yi. Wala yazkurillaha fi khurujihi min baitihi fil fitr wal adha. Haka nan liman ana so ya dinga ambatan Allah da shi da duk mutane, wanda duk zai je idi ya dinga ambatan Allah lokacin da ya fita sallar idi nan tun daga gidansa a cikin sallah karama, wal adha, da kuma babbar sallah, jaharan a bayyane, hatta ya ci musalla, har ya zo wajen musalla, wato wajen yin sallar idi nan. Al-imamu wan nasu kazalika, da liman da mutane duk haka ake so a yi. Da liman da mutane kowa ana so in ya zo wajen sallar wato idi nan zai to daga gida ya dinga ambatan Allah. Ambatan Allah nan kuma kabarbari zai yi, tahmidi zai yi, tahlili zai yi, tasbihi zai yi, takbiri zai yi, yayi a hadawa zai yi gaba ɗaya kowanne yayi.
Kamar da kabarbarin nan da ake yi ayyamu min du'a, duk za mu ci a gaba zai gaya mana. Akwai inda in kana ta kawai Allahu akbar, Allahu akbar ka ta faɗa yayi, a la ilaha illallah, la ilaha illallah ka ta faɗa yayi, la ilaha illallah wallahu akbar. Ana son dai ambatan Allah tun daga gida har ka je wajen sallar idi nan kana ambatan Allah, domin haka manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Am tsaya nan rana ce sai mu ci gaba insha Allah. Za mu maimaita karatu sai mu ci gaba. Wa idza dakhala Imam ko malai ya ce babun fi salatul adha, babun. Malai yayi wannan babi ne ya ce babun fi salatul idaini, a cikin sallar idi guda biyu, wata kabira ayyami Mina, da kabarbarin da ake yi ranar zaman Mina. Wa salatul idaini, malai ya ce sallar idodi guda biyu, sunnatun wajibatun, sunna ce wajiba. Ya kharuju lahal Imamu wan nasu, mutane suna fita ga sallar nan, da liman yana fita da mutane bahawatan, da hantsi, bi qadar ma idza wasal ihanati salatu, da gwargwadon yanda da ya je wajen sallar to sallar ta sallar lokacin ta yayi. Walaysa fiha azanun wala iqamatun, ba a yi wa sallar idi guda biyu wazana ko iqama. Fa yusalli bihim raka'ataini, liman ya sallaci raka'a biyu tare da mamudinsa, ya qara'u fihi ma jaharan bi Ummul qur'ani wa sabbi rabbikal a'la, ya karanta karatu a bayyane da Fatiha da sabbi rabbikal a'la wa shamsi wa duhaha, da kuma suratul shamsi, shine wa shamsi wa duhaha, wa nahwihima, ko da imma me masu kama da irin wa'annan surorin. Wa yukabbiru fil ula sab'an qabla al qira'ati, yana yin kabarbari guda bakwai a raka'a farko kafin karatu. Ya uddu fiha takbiratul ihrami, zai irga da kabbara harama. In yi kabbara harama ɗaya kenan, sai kuma ya kabarbari guda shida. Wabi da kuma liman a nan abin da na manta ban faɗa ba, da liman zai manta yayi kabarbari guda bakwai sai ya zarce takwas ko ta tara, to kuma mu ba za ku bi shi ba, sai ku rabu da shi ya kabarbarinsa tunda yayi kuskure, kabara bakwai ake yi. Wa bisaniyati khamsa takbiratin, a raka'a ta biyu kuma ya kabarbari guda biyar, la ya uddu fiha takbiratul qiyami, ba zai irga da kabbarar dagowa daga sujada ta raka'a farko ba. In ya irga da wannan kabbarar ta dagowa, to kabarbari shida za a yi. Wa fi kulli raka'atin sajdatani, a kowace raka'a akwai sujadu guda biyu. Summa yatashahhadu, sannan liman ya tahiya, wa yusallimu, ya sallama. Summa yarqal minbara, yana yin sallama kawai sai ya je ya hau minbari ya zauna, sannan ya tashi. Wa ya khudubu, ya huduba, ya julusu fi awwal khudbati, ya zauna a farkon hudubarsa, ma'ana farkon hudubarsa kafin ya fara hudubar, yana hawa minbari ya zauna, sannan ya tashi ya fara huduba. Wa wasliha, haka ya zauna a tsakiyar hudubar. Summa yansarifu, sannan ya gama ya jiyo. Wa yustahabbu an yarji'a min tariqin ghayri tariqin lati ata minha, ana so liman da su da duk mamu da shi da duk mutane su dawo ta hanyar ba ta hanyar da suka je wajen sallar idin nan ba. Wannan su kazalika, haka nan ma mutane. Wa in kana fil adha, idan ya zama a cikin babbar sallah ne, salatul adha ce, kharaja bi ubhiyati, ya fita da abin yankansa, ila musalla, ya zuwa wajen sallar idin nan. Fa zabaha, ma'ana ya yanka ta, auna haraha, domin ya yanka ko ya soke, li alama zalikan nasu, domin mutane su san wannan, fa yazbahuna, su karan su ma su yanka ba da hu bayansa. Wala yazkurillaha, ya ambaci Allah, fi khurujihi, a fitarsa zuwa ga sallah ɗin nan ta idi, min baitihi, tun daga gidansa, fil fidri, a karamar sallah, wal adha, da babbar sallah, jaharan, a bayyane, hatta ya ce al musalla, har ya zo wajen sallar idi nan. Anna al Imamu wan nasu kazalika, da liman da duk mutane da haka za su dinga wannan ambatan Allah tun daga gida har zuwa wajen sallar idi. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.